والإكرام، أي
الزموها.
إلزموها وداوموا عليها. وفي صحيح الحاكم أيضا عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أتحبون أيها الناس أن تجتهدوا في الدعاء؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
قال في الترمذي. قال في الترمذي.
نعم. وفي الترمذي وغيره أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أوصى معاذا أن يقولها في دبر كل صلاة.
نعم يا إسا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan cikin rijiyar zaki a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 1 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 178 a cikin wannan littafi, kuma muna cikin hadisai waɗanda al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya tattara, wanda suka shafi addu'o'i da kuma falalarsu. Kafin mu shiga karatu, muna ƙara tunatar da kawunanmu, duk da ba abu ne na san da duk wani musulmi a ko'ina zai manta ba, halin da ‘yan uwanmu musulmi a Falasɗinu suke ciki, da irin kisan kiyashi da Yahudawa suke musu, tare da marawa, tare da goyon bayan manyan ƙasashe na duniya, ƙasar Amerika da kuma ƙasashen Turai. Muna ƙara tunatar da junanmu addu'o'i da ake ta yi musu, kada a fasa, kada a gaji. Ci gaba da yi musu addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ɗora su akan abokan gabansu.
Amin.
Allah ya kasance tare da su cikin al'amuransu duka.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗora kare su.
Amin.
Allah ya ba wa marasa lafiyarsu da masu raunuka a jikinsu lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan waɗanda suka yi shahada.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya karya wannan daula ta zalunci, Allah ya karya ta. Allah subhanahu wata'ala ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin su.
Amin.
Allah ya nuna musu iyakansu, Allah ya nuna masa ƙudurarsu.
Amin.
Allah ya saukar musu da azabarsa ta inda ba sa tsammani.
Amin.
Ubangiji ya karya su, ya karya dukkan waɗanda suke ba su goyon baya.
Amin.
Kowane irin goyon baya Da kuma dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su soki ‘'yan uwansu musulmi akan wannan abu da ake musu na zalunci.
Amin. Amin.
Duk duniya, hatta waɗanda ba musulmi ba. Ni yau na ga wata zanga-zanga da ake a London, har da Yahudawa a cikin waɗanda suke zanga-zangar Allah wadare da Isra'ila. Har da Yahudawan Turai ɗin a cikinsu, har da wata da na gani tana cewa zalunci ne, ai an san abin da ya kawo tarnaƙi a yankin, ba mulkin mallaka bane da danniya da wariya da Isra'ila take wa Falasɗina. To a magance wannan mana, wanda ake zalunta, ake cin zarafinsa ba dare ba rana, ake bin sa da kisa da kashe matansu da 'ya'yansu da ƙwace musu dukiyoyi. Idan suka motsa sai a ce su suka yi tsokana da rashin hankali. Wanda zai zo ya ɗauki kayanka Ya ci zarafin iyalinka, ka bi shi da niyyar ka karɓo kayanka, sai a ce ka je ka tsokano shi, sai a ce tsokanarsa kake. To ba inda aka taɓa wannan yaran in ba a irin wannan lokacin ba. Duk wata ƙasa ta duniya da ta yi tirjiya, hatta ita kanta Amerika, ai sai da ta yi tirjiya ta ƙwaci kanta daga Turawan Ingila. Ai ba haka kawai su ma suka samu ‘yancinsu ba, sai da suka fafata. Saboda haka ƙasashe da dama sai da suka shiga wannan tirjiyar. Me ba a yi a South Africa ba kafin a kawo ƙarshen mulkin wariya? Saboda haka duk wanda aka zo aka tirsasa, musamman ma wanda suke musulmi, kuma a nemi a hana su ma musuluncin gaba ɗaya. Ka duba yadda ake wulaƙanta Masjidul Aqsa, masallaci wanda shine na uku a daraja bayan masallacin Madina, bayan masallacin Makka sai na Madina sai Al-Masjidul Aqsa, shine na uku a daraja, inda Allah ya Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba yadda ake shiga har cikin masallacin, a yi ta dukan masu ibada a ciki, a yi ta wulaƙanta su, a tattaka masallacin, a turo 'yan kaka gida, 'yan iska su shigo masallacin su yi wulaƙanci a ciki. Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara sama da 70 ana abu ɗaya. Ko mutanen nan da ake yi wa wannan, a ce duk sanda suka motsa sai a ce ai su suka yi tsokana, saboda haka a yi Allah wadai da su, a yi Allah wadai da su. Saboda haka dole mu ci gaba da addu'a. Babu makamin da ya kai addu'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi wa waɗanda ake zaluntar su, da waɗanda ake gallaza musu uquba a Makka, aka hana su hijira, haka Annabi ya tai musu addu'a. Haka mu ma mu tai musu addu'a kan mu gaji. Wannan shine mafi girma ko mafi kankanta abin da za mu iya musu.
Za mu iya alqunut?
Insha Allah, na'am.
Za mu iya alqunut?
Za a iya alqunut mana.
Na'am.
Za a iya alqunut.
Na'am.
In an yi alqunut ba a yi laifi ba. Duk sanda musulmi suke cikin wani tashin hankali da wani gwagwarmaya da arna, irin waɗannan baƙaƙen arna malam, wanda annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga hannunsu ba. Annabawan Allah ma haka suka riƙa bin su da kisa. Fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce ashe duk sanda manzo ya zo muku da abin da rawukanku ba sa so, da abin da ya saba wa san zuciyarku, sai ku ƙaryata wani ɓangare, wani ɓangare ku kashe su. Kullama tana nufin meme, tana tadullu ala tikrar. Ma'ana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, abu ya zama jikinku. Haka Allah yake magana da Yahudawa. Duk sanda manzannin Allah suka zo musu da abin da ya saba son zuciyarsu, su ƙaryata wasu, su kashe wasu. Wanda zai kashe annabawan Allah dan ya kashe musulmin Gaza har wani abu mamaki ne. Sai da Allah ya mayar da wasu birai, ya mayar da wasu alhanzir, saboda mummunan ƙudurinsu, mummunan aniyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba wa mutanenmu, musulminmu, ‘yan uwanmu nasara. Eh? Ko ma in menene? Ba shi abu ko me suke, in dai sunansa musulmi. Bare ma wanda zaka ji ya ce Falastina in shi'a ne, to sakare ne, bai ma san me yake yi.
Allahu akbar.
Bai ma san me yake yi ba, bai ma san su waye Falastina ba. Ko Hamas da zaka zarge ta cewa suna alaka da Iran, kafin su a fara alaka da Iran sai da sauran ƙasashen Larabawa gaba ɗaya suka yi watsi da su, suka rasa wanda za su kama. Saboda haka a ƙa'ida ta musulunci, duk wanda yake musulmi, kowace irin bid'a yake, in dai musulmi ne yana faɗa da kafiri, To a ka'ida ta sunna, ta ahlus sunna, a ka'ida ta ahlus sunna, in dai musulmi ne, ba wai shi ma ka mai da shi kafirin ba, in dai shi musulmi ne, kowace irin biɗa yake, to za ka yi masa addu'a yayi nasara akan kafiri da yake yakansa akan gaskiyarsa. Ba wanda yake jayayya akan cewa Falasɗina suke da gaskiya a rikicin da ake yi da su da Yahudawa, ba wanda yake jayayya akan wannan. Su aka zo aka kora, aka ƙwace wa abinda kuma ake ci gaba da nuna musu wariya. Ɗan sandan Isra'ila yana tsaye kawai da mace ta zo wucewa sai sa bindiga ya harbe ta, yaro ya zo wucewa sai harbe shi. A yi magana sai ce wai ya kula kamar zai daɓa masa wuƙa. Ba fa wuƙar ya gani ya ɗauko ba, a'a, wai yana zargin zai iya daɓa masa wuƙa. Kuma shikenan haka za a janye gawar, shikenan ba abin da zai biyo baya. Su kama mace tsohuwa su cire mata hijab, su yi mata duka. Saboda haka kowa ya san da wannan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, afwan, a cikin Minhajus Sunnah, yana cewa a mujalladi na 5 shafi 375, a mujalladi na 6, afwan, mujalladi na 6 shafi na 375, yana cewa ahlus sunna duk da irin sukan da suke wa khawarij da sukan da suke wa rawafid, suna yan shi'a, yace to amma ba za su so kafirai su yi nasara akan su ba, ba za su yarda su so ko su taimaka kafirai akan su ko su so kafirai su yi nasara akan su ba. Ce duk da sukan da suke musu. A lokacin yana raddi ga shi'a rawafid waɗanda suke taimakawa kafirai akan ƴan uwansu musulmai ƴan sunna. An sani a tarihi duk sanda aka samu wani hari daga waje ya shigo ƙasar musulmi, to shi'a sai su taimakawa kafiran, kamar yadda ya faru a lokacin da Tatar suka kawo hari, su Ibn al-Alqami, su Nasiruddin Tusi suka taimakawa kafirai akan aka aiki musulmi ƴan sunna. Yace to amma mu ahli sunna ba haka bane, duk sukan da muke wa khawarij da muke yi wa shi'a, inda kafirai za su zo suna yaƙar su, to muna bayan ƴan uwanmu ƴan biɗa. Haka yace. To kaga wani sakare yazo yana wasu maganganu har ka tsaya ka saurare shi, ka manta da shi, ka ci gaba da addu'arka.
Allah ya saka alheri. Kai, alhamdulillah.
Malam yace wa zakara al-Firyabi fi kitab adh-dhikr min hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أي الدعاء أفضل؟ قال تسأل الله العافية والعفو والعافية فإذا أعطيت ذلك فقد أفلحت. Yace al-Firyabi ya ambata a cikin littafinsa mai suna az-Zikr daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu yace jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. قال يتي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يتي أي الدعاء أفضل؟ وتي الدعاء تفي. قال سي النبي يتي تسأل الله العفو، كروكي الله عفوة، والعافية للافية، فإذا أعطيت ذلك إذا هل أكباك ونن فقد أفلحت وحقيقة كان موتا. وانا حديثي كمان يتي الفريابي شيني أبو بكر جعفر ابن محمد ابن الحسن ابن حسن ابن الحسن ibn al-Mustafa al-Firyabi, ɗaya daga cikin malaman hadisi, ya rasu shekara ta 301, an haife shi shekara ta 207, ya rasu ta 301. Ya ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda suka yi yawo gari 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 don tara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bashi nasibi na ilimi da fahimta, ya yi rubuce-rubuce. A lokacin da ya je na jin Bagadaza, aka yi shelar cewa gashi nan ya shigo gari, saboda haka zai ba da karatu. An ce mutanen da suka halarci karatun an kiyasta su a lokacin sun kai mutum 30,000.
Allah.
30,000. Domin waɗanda ma aka gansu da alƙalami da abin rubutu, da alƙalami da tawada. Ba kaga ba ɗaliban ilimi ne zalla ba ma gaba gare ba, a'a, su ɗaliban ilimi ne. An ga mai alƙalami da tawada za su kai 10,000.
Allah.
Masu imla'i kuma ce sun kai wajen 16,000 wanda suke imla'i.
Tunda ba lasifika.
Eh, saboda ba lasifika.
Na'am.
Saboda haka in ya faɗa sai an samu wani ya yi cara ya faɗa, wani ma ya cara ya faɗa. To yana da littafai daban-daban, daga cikin littafansa akwai kitabul zikir, yana da littafi kitabul al-qadar, ahkamus salah, yana da ahkamul idai, yana da littattafai da ɗan dama. To shi wannan kitabul zikir bana jin akwai shi yanzu a buge, amma dai akwai malamai da suka ruwaito hadisin ta hanyarsa, kamar Abu Shaykh cikin tabaqatul al-Asbahan, tabaqatul muhaddithin bi Asbahan, ya ruwaci hadisin ta hanyar sa. Haka nan Baihaqi a cikin Ad-Da'awatul Kabir shi ma ya ruwaci hadisin ta hanyar shi Al-Firyabi. Hadisin sananne ne, ba kawai Al-Firyabi ne ya ruwaito shi ba, yana da cikin Al-Adab al-Mufrad na Al-Imam al-Bukhari, haka ne yana cikin Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi, akwai shi a cikin Sunan Ibn Majah, akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad, akwai shi a cikin Addu'a na Tabarani, akwai shi a cikin Musnad al-Bazzar, littafai da dama. Ban san me yasa shi Ibn al-Qayyim ya ɗauko shi daga Kitabuz Zikr na Al-Firyabi ba. Kafin Firyabi ya rubuta shi, malamai da yawa sun rubuta hadisin. Lafazinsa a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da Ibn Majah da wasu daga cikin waɗanda suka ruwaito shi yadda yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ayyu du'a ya afdal, ya ma'aiki, wace addu'a ce tafi? Sai ya ce, tas'alu rabbaka al'afwa wal afiya, ka roki ubangijinka afwa da afiya fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Sana mutumin ya sake dawowa kashe gari, sai ya sake wa Annabi irin wannan tambayar, ayyud du'a ya afdal, wace addu'a ce tafi? Sai manzo Allah ya sake bashi ansa irin wannan, tasalu rabbaka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, ka roki Allah afwa da afiya, lafiya da wato afwa da lafiya a duniya da lahira. Sannan ya sake dawowa a rana ta uku, ya sake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, ayyud du'a ya afdalu, wace addu'a ce tafi? Sai ya ƙara gaya masa wannan ansa cewa tas'alu rabbaka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, ka roƙi Allah ubangijinka afwa da al'afiya a duniya da lahira. Sannan sai ya ƙara masa cewa fa innaka idza utitahuma fi dunya thumma utitahuma fil akhirah faqad aflahta. Yace idan aka baka su waɗannan abubuwa biyu a nan duniya aka kuma baka su a lahira, to ka rabauta. Haka lafazin yake a cikin da dama daga cikin littafan da suka rawaito hadisin, littafin Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito shi da wannan lafazin da tsawonsa. Wani hadisi hadisi ne hasan li ghairihi. Shi wannan isnadin sa yana da rauni. A cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Salama ibn Wardan da malamai sun raunana shi, amma hadisin yana da shawahid kamar yadda zamu gani. Duka hadisan da suka zo da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyarwa akan a roƙi Allah al'afwa wal afiya, to suna ƙara ƙarfafa wannan hadisin ne. Saboda haka zaka iya cewa hadisi ne hasan li ghairihi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya raunana shi saboda Salamat ibn Wardan ya raunana hadisin a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, shine hadisi na 2851. Amma shawahid din hadisin za su tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda zamu faɗi wasu daga cikin shawahid ɗinsa nan gaba insha Allah.
Wannan mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu du'a ya afdal, wani wace addu'a tafi? Wato yana son a gaya masa wata addu'a wacce take ta ƙunshi abubuwa da yawa. Idan ya yi ta, to ya roƙi abubuwa da yawa na maslahohinsa na duniya da na lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar an bashi jawami'ul kalim, yana maganganu ɗan kaɗan amma su ƙunshi ma'anoni masu tarin yawa a ƙarƙashin su. Annabi yake da wannan, babu wani wanda yake da irin wannan fasaha da Allah ya bashi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana kaɗan ce zai yi, amma ma'anonin da take tattara daga cewa suna da yawa. Haka ya ce, inni utitu jawami'ul kalim. Utitu jawami'ul kalim, an bani kalmomi masu tattare da ma'anoni da yawa. To shine sai yake tambaya Annabi, ayyu du'a ya afdalu? Sai Annabi ya ce, tas'alullaha al'afwa wal afiya. Cikin kamar yadda yake cikin ruwayar Imam Ahmad da Tirmizi da sauransu, tas'alu rabbaka, tas'alu rabbaka, zaka roƙi ubangijinka, zaka roƙe shi kana mai tawassuli da rububiyarsa, domin abin da kake nema wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ɓangare ne na rububiyar Allah. Yana daga cikin rububiyar ubangiji ga bayansa ya ni'imta su, ya biya musu bukatunsu, ya ba su abin da suke nema, ya ansa addu'arsu. Wannan duk ɓangare ne na rububiyar Allah. Yasa addu'o'i suke farawa sautari da rabbana rabbana. Haka lafazin tas'alu rabbaka yana nuna wannan. Ce Allahumma rabbana inni as'aluka al'afwa wal afiya, as'aluka al'afwa wal afiya. Yace tas'alu rabbaka al'afwa, ka roƙi ubangijinka afwa. Afwa shine mahwul zunub, a shafe maka laifuffukanka, laifuffukanka da kai, waɗanda ka san kayi da waɗanda baka san ma kayi ba, to Allah ya shafe maka su, ya goge maka su, shine ma'anar afwa. Tas'alu rabbaka al'afwa ay mahwu dhunub, ka roƙi Allah ya shafe maka laifuffukanka. Sannan kuma wal afiyata, al'afiya kamar yadda muka yi bayanin ta a wancan karatun, as-salamatu min al-afat, ka samu kuɓuta daga dukkan wani abin da zai zama cuta, duk abin da yake cutarwa ce, cutarwa ga addininka, cutarwa ga jikinka, cutarwa ga rayuwarka ta duniya, cutarwa ga rayuwarka ta lahira. Shi yasa wasu suke fassara al'afiya cewa difa'ullahi 'anil 'abd, kariyar da Allah zai bawa bawansa. Kaga kariyar da Allah zai bawa bawansa kariya ce da ta ƙunshi kariya ta duniya da ta lahira. Duniya ya kare ka daga abin da zai cuce ka, a lahira ya kare ka daga azabarsa. Wannan ita ce al'afiya. Saboda ka kaga al'afiya kalma ce da ta ƙunshi dukkan wani abin da bawa yake neman a tsare shi daga gare shi, kuɓuta daga dukkan abin da bawa yake fatan Allah ya tsare shi daga wannan abin, sawa'un abin ya shafi rayuwarsa ta duniya ko ya shafi rayuwarsa ta lahira. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tas'alu rabbaka al'afwa wal afiyata, sai ya ce fi dunya wal akhirah. Haka yake lafazin a nan ya takaita shi fi dunya wal akhirah.
Na'am.
Ka nemi Allah ya yi maka afwa ya kuma baka afiya, wato lafiya, ya kare maka addininka, ya kare maka jingar jikinka daga dukkan wani abu da zai cutar da kai a duniya da lahira. Saboda haka kaga kamar yadda suka ce al'afiya ta ƙunshi samun kuɓuta a duniya da kuma samun kuɓuta a lahira, wato duk ta ƙunshi waɗannan abubuwa duka biyu. Shi yasa ya ce masa fi duniya wal akhirah. To kaga wannan ai ya haɗo duka wata maslaha da bawa yake buƙata, duk wata maslaha da kake buƙata ta tattara a ƙarƙashin wannan addu'ar. To shine mutumin sai sake dawowa kashe gari, sai sake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar a bisa zatansa cewa ko zai ji wata ansa kuma ta biyu ba wacce ya ji jiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake gaya masa abin da ya gaya masa jiya. A kashe gari kuma ko yini na uku sai sake dawowa, sake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin dai wannan tambayar. Annabi sake dai ba shi irin wannan ansa.
Wanda yake nuna maka muhimmancin ita addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nuna masa muhimmancinta, shi yasa aka yi kwana uku Annabi yana nanata masa abu ɗaya. To a karo na uku ne sai Annabi ya ƙara masa bayani don ya fahimta, ya fahimci girman da muhimmancin abin da ya gaya masa jiya da shekaran jiya. Shi ne ya ce da shi fa innaka in utitahuma fi dunya, kamar yadda yake lafazin a cikin Musnad Imam Ahmad, fa innaka in utitahuma fi dunya thumma utitahuma fi al-akhirah faqad aflahta. Domin kai idan aka baka waɗannan abubuwa biyu, afwa da kuma al'afiya, aka yi maka afuwa na laifuffukanka, zanubanka tsakaninka da Allah, sannan kuma aka baka al'afiya, to aka baka lafiya, to shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka baka su a nan duniya kuma a lahira ma aka maka su, to ai ka gama rabauta. Al-falah shine al-fawz bil matlub, ka samu abin da kake so, buƙatar ka ta biya, shi ake cewa falah. Biyan buƙata kuma a lahira shine Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga shiga wuta ka shiga aljanna. Wannan shine biyan buƙata. Man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. A ce duk wanda aka wato nesanta shi daga, aka kautar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to ya samu rabo, ya rabauta. Saboda haka faqad aflahta da Annabi ya ce yana nufin ka samu rabauta, domin ka samu kariya daga Allah subhanahu wataala, ba za ka shiga wuta ba, kuma ka samu shiga aljanna. Ya maka afuwa ka daga fadawa cikin wuta. Kaga babu abin da dan adam yake hankoran samu sai wannan, shine ƙarshen abin da bawa yake hankoran samu, yake so ya samu. Ya samu Allah ya kiyaye shi fadawa wuta kuma shiga aljanna. To wannan shine abin da Annabi ya gaya masa dan ya ƙara dawo hankalinsa ga muhimmancin abin da yake tambaya, yake roƙo. Ibn Majah ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min da'watin yad'u biha al-'abdu afdalu min Allahumma inni as'aluka al-mu'afat fi ad-dunya wal akhirah. Manzo Allah ya ce ma min da'watin yad'u biha al-'abd, babu wata addu'a da bawa zai riƙa yi afdalu wacce tafi ya ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afat fi dunya wal akhirah, ya Allah ina roƙonka afuwa da lafiya duniya da lahira. Kaga wannan yana ƙara ƙarfafar wannan hadisi. Zai ce afdal, babu addu'a da ta kai wannan. Hadisi ne tabbatacce. Al-Busiri a cikin littafinsa Zawaid Ibn Majah ya inganta hadisin, haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahih Ibn Majah shi ma ya inganta hadisin. Kaga wannan yana ƙara ƙarfafar wannan hadisi. Yace ma min da'watin yad'u biha al-'abdu afdal, babu addu'a da ta kai wannan. Ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afat. Al-mu'afat zaka cewa mufa'ala ce. Wato Allah subhanahu wataala ka tsare ni daga in cutar da wani, kuma ka tsare wani daga cutar da ni. Ka kare ni kada in yi abin da zan cuci wani, ni ma kuma ka kare ni daga wani kai ya cuce ni. Shine al-mu'afat. Ka bani afiya, ka bani lafiya addini na da gangar jikina. Haka nan a cikin Musnad al-Bazzar, hadisin Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma sa'ala Allah al-ibadu shay'an afdala min an yaghfira lahum wa ya'fu anhum ko wa yu'afihim. Na'am. Ma sa'ala Allah al-ibadu shay'an, Nabi ce bayi ba su roki Allah wani abu ba, afdal min an yaghfira lahum wa yu'afiyahum, wanda ya kai Allah ya musu gafara kuma ya ba su, wato ya ba su lafiya. Kaga dai yake da wannan hadisi da ya ce tas'alu rabbaka al'afwa wal afiya. Nabi ce babu abin da bayi za su roki Allah kamar su roke shi gafara. Gafara shine Allah ya suturce ya rufe laifukansu, Ya kauda kai daga kan wannan laifin, kada ya kama su da shi. Sannan kuma ya ba su afiya, wato ya ba su lafiya, lafiya a addinin su, zanzanto aqida su lafiyayya, ibada su lafiyayya, komai nasu lafiyayye. Sannan a gangan jikin su ma Allah ya ba su lafiya. Wannan ita ce afiya. To kaga wannan shi ma yana karfafar wannan hadisin, shi ma mazajensa duk mazajen sahih ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama baffansa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib azo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wace addu'a zai yawaita yi, wace addu'a zai yawaita faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Abbas, ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akthir min ad-du'a bil afiya, akthir min ad-du'a bil afiya. Ce ya Abbas, ka yawaita roƙon Allah al-afiya. Kaga ya zo ya tambayi Annabi kamar yadda mutumin ne ya tambayi Annabi cewa wace addu'a ya kamata ya yawaita faɗa. Annabi ce ka yawaita faɗar Allahumma inni as'aluka al-afiya, Allah ina roƙonka al-afiya. Wannan hadisin Al-Hakim ya ruwaito shi, haka nan gabanin sa Abubakar ibn Abi Dunya ya ruwaito shi. Saboda duk wannan yana nuna maka muhimmancin roƙon Allah subhanahu wataala al-afiya. To shine ya ci gaba da kawo hadisi dai akan wannan babin, yace wa fi da'awati lil Baihaqi an Mu'adh ibn Jabal qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rajulin yaqulu Allahumma inni as'aluka as-sabr, qala sa'alta Allah al-bala fas'al Allah al-afiyah. Wa marra bi rajulin yaqulu Allahumma inni as'aluka tamama an-ni'mah, فقال وما تمام النعمة؟ قال سألت وأنا أرجو الخير، قال له تمام النعمة الفوز من النار ودخول الجنة. أتشكل للتافن الدعوات نا الإمام أبو بكر البيهقي يا رويتو حديثي دقا معاذ بن جبل، معاذ بن جبل رضي الله عنه قال يتي مر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل يقول، النبي يا وجهي تقبا ونمتن yana cewa Allahumma inni as'aluka as-sabr, Allah ina roƙonka haƙuri, Allah ina roƙonka haƙuri. Qala sai yace sa'alta Allah al-bala'a, ka roƙi Allah jarraba, fasal al-afiyata, to ka roƙi Allah al-afiya. Don haka roƙi Allah al-afiya, wato kuɓuta, samun kuɓuta. Wa marra bi rajulin, sai ya wuce ta wajen wani mutum, shi kuma yana cewa Allahumma inna as'aluka tamaman ni'mati, ya Allah ina roƙonka cikar ni'ima. Sai maza Allah tambaye shi ma tamamun ni'mati, menene cikar ni'ima, wato me kake nufi da cikar ni'ima? Kala sai mutumin nan ya ce sa'altu wa ana arjul khaira, ni dai na addu'a kuma ina fatan alkhairi. To shi dai ya addu'a kuma fatansa dai addu'an nan da ya roƙa alkhairi ya roƙa. Sai annabi ya ce da shi tamamun ni'mati, cikar ni'ima, alfawzu minan nari, alfawzu minan nari, wato kuɓuta daga wuta, wa dukhulul janna, da shiga aljanna. Wannan shine a cikar ni'ima. Wannan hadisi sanadinsa wasu malamai sun raunana sanadinsa, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah ya raunana sanadinsa saboda wani mutum da yake cikin sanadin ana ce da shi Abul Ward ibn Thumama. Abul Ward ibn Thumama, cewa shi wannan mutum ba a san shi ba. A ilimin hadisi idan ba a gane mutum ba, to hadisinsa ana raunana shi. In ba a san shi ba to ba za a karɓi hadisinsa ba. Dole sai an san shi, an yi bincike, an gane ya cancanci a karɓa sannan a karɓa. To shi ba a san waye ba, saboda haka ya raunana hadisin da wannan. Amma shi wannan Abul Ward, Sa'id ibn Iyas al-Jurairi Abu Mas'ud ya yi ruwaya daga wajensa. Bayan shi ma an samu wasu wanda suka yi ruwaya daga shi
Abul Ward.
Shi wannan Abul Ward, kamar Ibn Hajar a cikin Tahdhibul Tahdhib tarjamarsa ya faɗi mutum biyu, kaga an samu mutum uku. Sannan Ibn Sa'ad a cikin littafin At-Tabaqat ya ce kana ma'rufan, shi mutumin nan sananne ne, qalil al-hadith, sai dai hadisansa ne ba yawa, hadisansa ne kaɗan. Imam Ahmad an tambaye shi, ɗansa Abdullahi ya tambaye shi game da shi wannan mutum Abul Ward. Yake cewa qultu li abi al-Jurairi an Abi al-Ward man hadha? Al-Jurairi abin wanda ya ruwaci hadisin daga wajen Sa'id ibn Iyas al-Jurairi Abu Mas'ud. Yake cewa ya ruwaito daga Abul Ward, wane ne wannan Abul Ward? In ji shi Abdullahi yake tambaye mahaifinsa Ahmad ibn Hanbal. Sai Ahmad ibn Hanbal yake cewa hadha Abul Ward ibn Thumama حدث عنه الجريري أحاديث حسان. جريري يا رويتو من حديثا سما سكيو، لا أعرف له اسما غير هذا، من سنشي da wani suna ba sai Abul Ward, alkunyarsa kawai na sani. To kaga wannan cewa ya rawaito hadisi hisan yana nufin hadisai masu kyau, da wasu za su ce yana nufin gara'ib, amma kuma ba wata karina da take nuna haka. Saboda haka hadisin ya zanto hasan ya fi a ce hadisi ne da'ifi. Na fi karkata zuwa ga cewa hadisi ne hasan, da Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya raunana shi a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa na shine hadisi na 4520. Na'am. Wani hadisi banda Al-Baihaqi ba shi kadai ya rawaito wannan hadisi ba. Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Haka nan Al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin Al-Musnad. Sannan shi Baihaqin a cikin Kitabud Da'awat da wasu ma daban. Tirmidhi ya hassana hadisin. Tirmidhi da ya rawaito shi ya ce hadha hadithun hasan. Hadisi ne mai kyau. Saboda hadisi ne hasan kamar yadda Tirmidhi ya faɗa. Kuma ban san me yasa shi Ibn al-Qayyim ya jingina hadisin zuwa ga da'awat na Baihaqi ba, tare da cewa hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'u Tirmidhi, sannan yana cikin Al-Adab al-Mufrad. Waɗannan ya kamata ya ambata, ba da'awat na Al-Baihaqi da ya zo daga baya ba. Mu'adh ibn Jabal shi ya rawaito hadisin, yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, annabi ya wuce ta gaban wani mutum yana addu'a, yake cewa Allahumma inni as'aluka as-sabr, ya Allah ina roƙonka haƙuri. Babu shakka haƙuri abu ne mai kyau.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yazo cikin sahihaini hadisin Abu Sa'id al-Khudri, zalla yana cewa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Wanda duk ya koyi haƙuri Allah zai bashi haƙuri, wanda ya ƙoƙarin koyan haƙuri to Allah zai bashi haƙurin. Wa ma utiya ahadun ata'un khairan wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Annabi ya ce kuma ba mutumin da aka yi masa kyauta mafi yalwa kamar a bashi haƙuri. To ba kyautar da Allah zai maka wacce take mafi yalwa kamar Allah ya hore maka haƙuri da juriya. Haka ne yazo cikin Mustadrak na Hakim hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma razaqa Allahu 'abdan khairan ma razaqa Allahu 'abdan khairan lahu wala awsa'a min as-sabr. Allah bai azarta bawa da wani abu mafi alkhairi mafi yalwa kamar haƙuri ba. Wato haƙuri da Allah zai bawa bawa shi yafi komai yalwa, shi yafi komai alkhairi. Domin da wanda Allah ya bashi haƙuri to zai iya wato fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa, kuma zai iya mai da al'amarinsa ga Allah, kuma zai samu tagomashi babba da Allah subhanahu wataala yayi wa masu haƙuri alkawarinsa. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Ana ba su ladansu ba tare da lissafi ba.
Wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ce duk masu haƙuri waɗannan su suke da yabo bayan yabo, yabo iri-iri daga Ubangijinsu da zai musu, sannan da rahama, sannan Allah ce su ne kuma shiryayyu. Allah ya yabi annabi Ayyub, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Ce mun same shi mai haƙuri, mun same shi mai haƙuri, madalla da wannan bawa, bawa ne mai komawa gare mu. Saboda haƙuri wani abu ne mai kyau, sai dai galibi haƙuri yakan zo saboda jarraba da Ubangiji. Jarraba iri-iri ce, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Allah yana jarraban bawa da alkhairi, yana jarraban sa da sharri, da yana jarraban sa da alkhairi. Kowane irin yanayi da kake ciki a rayuwa jarraba ce. Kowane irin yanayi da kake rayuwa a cikinsa, mai daɗi da mara daɗi, duk jarraba ce daga Allah. Mai daɗi ne za ka yi haƙuri ko ba za ka yi godiya ko ba za ka yi ba. Kaga jarraba ka ake, jarraba ka ake. Allah ya baka ni'ima, ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka zaman lafiya, ya baka 'ya'ya masu hankali, masu biyayya. Wannan ita jarraba ce. Dan ya gane, dan ya gwada kai, ya gwada kai ya gani zaka gode masa ko zaka butulce masa. Hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Nabi Sulaiman ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, kyautar Ubangiji na ce, dan ya jarraba ni ga zan gode masa ko zan butulce. Saboda ni'imar da zaka tsinci kanka a ciki da kwanciyar hankali da zaman lafiya jarrabawa ce. A gani zaka gode ko zaka butulce. Haka nan Allah ya jarrabe ka kuma da akasin haka, ya jarrabe ka da rashin lafiya, ya jarrabe ka da rashi, ya jarrabe ka da mahassada da muyagu da azzalimai, ya jarrabe ka da mata marasa ji ko 'ya'ya marasa ji. Wannan duk jarraba ce. Ya ga cewa za ka yi haƙuri, nan kuma haƙurinka ake so a gwada a gani za ka yi haƙuri. Saboda haka duk rayuwa gaba ɗaya jarraba ce. Wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Duka rayuwa gaba ɗaya, kai har mutuwar ma duk jarraba ce. Sai ya halarci rayuwa da mutuwa dan ya jarraba ku. Saboda haka jarraba ɗan adam yake ciki, sawa'un yana cikin jin daɗi ko ba cikin jin daɗi. Fa amma al-insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kaga duka yanayin guda biyu Allah ya kira wasu jarraba. Allah ya jarraba mutum, ya yalwata masa, ya bashi, ya karrama shi, sai ce rabbi akraman, ubangiji na ya karrama ni. Idan kuma ya jarrabe shi, ya kuntata masa arzikinsa, sai ya riƙa cewa ubangiji na ya wulaƙanta ni. Saboda duka kowane irin yanayi dan adam yake ciki jarraba ce. To shine a nan annabi zai ga wannan yana ta Allah ya bashi haƙuri, ce to ka roƙe shi albala, jarraba. To kuma ka roƙe shi fasalil afiyata, ka roƙe shi al'afiya. Domin afiya ita ce ubangiji ya baka kuɓuta daga dukkan wani abu da zai cutar da kai. Kamar yadda muka faɗa, al'afiya kalma ce da ta ƙunshi assalama min al'afat.
Na'am.
Ka kuɓuta daga duk abin da zai cutar da kai a addininka da jikinka da rayuwarka da komai naka. Allah ya tsare ka daga abin da zai cutar da kai, shine ma'anar al'afiya. Ce as'alullah al'afiya, ina roƙon Allah al'afiya. Ce to ka roƙe shi al-sabr yana tare da bala, to ka roƙi Allah al'afiya. Annabi ya nuna masa muhimmancin roƙon Allah al'afiya, bai hana shi roƙon Allah as-sabr ba. Annabi bai hana shi ba.
Na'am.
Bai cika ka roƙi Allah haƙuri ba, haƙuri abu mai kyau ne. Shi yasa muka faɗa hadisan da Annabi ce ba alkhairin da za a ba wa bawa mai yalwa kamar haƙuri. Haka annabi ce kakka yi addu'a ka ce Allah baka haƙuri ba. A'a, sai nuna masa kuma ga wata addu'a. Ita ma tana da girma, tana da muhimmanci, domin ka roƙe ta, ka roƙi Allah al'afiya, ka roƙi komai, har haƙurin ya shiga ciki. Wa marra bi rajulin, sai ya wuce ta gaban wani shi kuma ya ji shi yana addu'a, yana cewa Allahumma inna as'aluka tamaman ni'mati, ya Allah ina roƙonka Ni'ima. To sai annabi ya gwada shi ya ga ya fahimci me yake roƙo, menene tamamun ni'ima shi a fahimtarsa. Sai annabi ya ce wa ma tamamun ni'ima, menene cikar ni'ima? Sai ya ce ni dai sa'altu wa ana arjul khaira, roƙon Allah ne kuma fata na alkhairi, addu'a ne kuma ina fatan in ga alkhairi. Sai annabi ce to tamamun ni'ima ita ce alfawzu minan nar, ka kuɓuta daga wuta, ya zanto baka yi abin da zai kai ka wuta ba, baka yi laifuffuka irin na 'yan wuta ba, sannan kuma wa dukhulul janna, da shiga aljanna, ka samu aiki irin na 'yan aljanna ka shiga aljanna. Wannan shine cikar ni'ima. Shi yasa da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ce wa atmamtu alaykum ni'mati. A yau na cika muku addinin kuma na cika muku ni'imata. Ba abin da ake nufi da cika addini, dukkan wani abin da ake so a umarce ka kai ka samu lada an yi umarni da shi. Duk wani abin da ake so a hana ka ka guje shi ka faɗa wuta an hane ka daga gare shi. Saboda haka addini ya cika. To in ka riƙe waɗannan abubuwa biyu, ka nemi abin da za ka yi ka samu lada, ka guji abin da zai shigar da kai wuta, to ka samu cikakkiyar ni'ima. Shi yasa Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Saboda ka riƙo da addini ta kowane gefe, ka riƙe shi ta gefen umarni, ka riƙe ta gefen hani. Wannan shine kuɓuta daga wuta da kuma samun shiga aljanna. Wanda duk ya samu wannan to ni'imarsa ta cika. Duk abin da mutum zai samu ba wannan ba, to ni'imarsa ragaggiya ce. Wata ni'imar ma ba ni'ima ba ce, sunanta ne dai kawai ni'ima, amma a gurin Allah ba ni'ima ba ce. Duk abin da zai kusantar da kai, duk abin da zai nisanta ka daga Allah, ya kusantar da kai daga wuta, wannan ba ni'ima ba ce. Ko da kai kana ganin ta ni'ima, wannan nikma ce, azaba ce. Saboda annabi sai ya nuna masa ga ma'anar abin da yake faɗa. Saboda ana son idan mutum yana addu'a ya riƙa hararo ma'anar abin da yake roƙo. In kana karanta addu'a to yi ƙoƙari ka san me kake roƙa. Shi kansa hararo abin da kawo shi a zuciya yana taimakawa wajen ka samu biyan buƙatar ka yadda kake so. Amma kada ka zanto kana addu'a amma zuciyarka ga falalliya, baka ma san me kake faɗa ba. Wani lokaci ka je ka roƙi abin da ma bai dace ka roƙi Allah shi ba, baka sani ba. Irin masu tsintar larabcin na ta karantawa a ta addu'a yake. Wani abin ka zo ana addu'ar da ba haka ya dace a yi ta ba, ko ya zama to akwai ta'addanci a cikin addu'ar. Kana roƙon Allah wani abin da ba daidai ke ka roƙi Allah ba. To kana roƙon Allah, Allah ya kai ka matsayin annabawa. Me kai kai wannan addu'a? Allahumma ballighni maqamal anbiya. Maqamal anbiya. Ina laifi ma ka zama tare da su, amma kai ma ka zama da kai da su duk ɗaya.
An gama.
Kai ba annabi ba? To kaga wannan i'tida ne fil du'a. Kowa akwai matsayinsa. Wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum. Kowa da makaminsa. Amma irin wasu addu'o'i da ake zarmewa a zaƙi, ta faɗar abubuwa kawai, shi dai shirya larabci kawai. Ka shirya larabci sai ka ga wannan ba za ka ji irin waɗannan addu'o'i ba sai ka je kana ɗawafi. Masu ɗan karance-karancen nan. Kana jin wata addu'ar ka san ana kwafsawa.
Wallahi. Tarwaqahu, Allahumma tarwaqahu.
To ka zunci addu'o'i irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi komai. Sannan ya ce wa fi sahih Muslim an Abi Malik al-Ashja'i an abihi radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimu man aslama an yaqula Allahumma hdini warzuqni wa'afini warhamni. Ya zo cikin sahih Muslim hadisin Abu Malik al-Ashja'i daga babansa radiyallahu anhu qala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'allimu man aslama an yaqula, yana koyar da wanda ya shiga musulunci ya ce Allahumma hdini, ya Allah ka shiryar da ni, warzuqni, ka azurta ni, wa'afini, ka bani, wato ka bani lafiya, warhamni, kuma ka ji kaina.
Wannan kamar yadda kuka gani hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. Ma lafazinsa a cikin Sahih Muslim, Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Haka yake lafazin a cikin Sahih Muslim. Sannan sai kawo shi da wata ruwaya cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kaifa aqulu hina as'alu rabbi, in zan roki ubangiji na ya zan ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka ce Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Wannan wata ruwaya ce dai ta hadisin a cikin Sahih Muslim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa 'yan yatsunsa huɗu, in banda ya ware ibham, ya haɗa 'yan yatsunsa haka kenan. Sai ya ce da shi, tajma'u laka dunyaka wa akhiratak. Wannan addu'o'i duka ya haɗa maka duniyarka da lahirarka. To lokaci yayi, za mu haƙura, ba za mu yi bayanin sa wannan hadisi ba sai karatu na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.